Kallon mu, za ku saurari labaran mujallar Matashiya. Farko ga muhimman kayan labaran. Wani kwamitin dattawan Najeriya ƙarƙashin jagorancin Janar Abdulsalam Abubakar mai ritaya za su jagoranci sulhu tsakanin gwamnan Kano da sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu. Fadar shugaban ƙasar Najeriya ta nesa kanta da ƙudurin da ƙudurin ƙara wa'adin mulki daga shekara 4 zuwa shekara 6 da wani ɗan majalisa ya kai majalisar. Gwamnatin Amurka ta sai sanya Najeriya cikin jerin sunayen ƙasashen da ke take 'yancin mutum ɗan adam na gudanar da addinin da yake da ra'ayi. Kayan labaran kenan, zuka cikakkun labaran tare da ni Ahmad Aisam. A yau muna 25 ga watan 4 shekarar 1441 bayan hijirar manzon Allah daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 23 ga watan 12 2019 miladiya. Kwamitin dattawan Arewacin Najeriya ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban ƙasa Janar Abdulsalam Abubakar za su jagoranci sulhu tsakanin gwamnan Kano da sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu. Dattawan sun kafa kwamitin mai mutane 10 da ya ƙunshi Alhaji Adamu Waziri Fika da kuma Janar Muhammadu Inuwa Wushishi da Farfesa Ibrahim Gambari da Umar Mutallab da Dr. Dalhatu Sarki Tafida, sai kuma Sheikh Sharif Ibrahim Sale. Haka kuma kwamitin ya ƙunshi gwamnan jihar Ekiti Kayode Fayemi, shugaban ƙungiyar gwamnoni da kuma gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari. Sanarwar da kwamitin dattawan ya fitar na cewa an kafa kwamitin ne domin kawo ƙarshen rikici tsakanin gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu, wanda hakan zai barazana da maƙwabtan jihar da kuma jihohin da ke kewaye da ƙasar da ke. Sanarwar da kwamitin dattawan ya fitar na cewa an kafa kwamitin ne domin kawo ƙarshen rikici tsakanin gwamnan Ganduje da kuma Sarki Sunusi, wanda suka ce yana barazana da tsaron jihar da ma wasu jihohi da ke maƙwabtaka da jihar ta Kano. Kuma sanarwar ta ce ta tuni kwamitin ya fara tuntuɓar gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu. Shugaban ƙaramar hukumar Gwiwa da ke jihar Jigawa Sale Ahmad ya ce akwai buƙatar ƙara kasafin kuɗin ciyarwa a arewacin Najeriya. Sale Ahmad ya bayyana haka ne lokacin da yake tattaunawa da manema labarai kan shirin da ake yi na yaƙi da yunwa a ƙaramar hukumar ta Gwiwa. A cewarsa, ciyarwa shi ne babban abin da ya kamata gwamnati ta sa a gaba don musamman yadda yara ke fama da cututtuka da ke da alaƙa da rashin cin abinci ingantacce a arewacin Najeriya. Sale ya ce akwai buƙatar haɗin gwiwa da za a kawo ƙarshen mace-macen yara sakamakon matsalar cimaka a faɗin Najeriya. To, rundunar 'yan sandan jihar Legas sun tabbatar da cafke wasu mutane uku da suke zargin su da damfara ta yanar gizo. Waɗanda rundunar ta cafke sun haɗa da Olayide Salami, Olamide Adeyemi, sai wata mace ɗaya da ba a kama ta ba wacce ake zarginta da safarar miyagun ƙwayoyi a jihar ta Legas. Waɗanda ake zargin dai an kama su ne a wata motar ƙirar Toyota Corolla lokacin da jami'an 'yan sandan ke sintiri a kan gadar Opebi. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Bala Elkana ya tabbatar da kama waɗanda ake zargin da motar cikin motar su ta Toyota Corolla da aka kama su da wasu ƙwayoyi. Elkana ya ƙara da cewa su ci gaba da bincike a kan wajen kamo ɗaya matar, daga bisani su miƙa su gaban shari'a don yanke musu hukunci. To masu kallon mu, kuna sauraron labarai daga nan ɗakin watsa labarai na mujallar Matashiya. Za ku iya bibiyan mu a dukkanin shafukan sada zumunta da sunan mujallar Matashiya. Haka zalika za ku iya bayyana ra'ayinku akan lambar waya 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi wannan saƙo.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar mahimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan Mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya Mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken Mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da Mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da Mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
To, barkanmu da dawowa. Kashin farko da kuka saurara, yanzu kashi na biyu zai ɗora. Fadar shugaban ƙasar Najeriya ta fitar da sanarwar da ke nesanta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da hannu wajen gabatar da ƙudurin da ake shirin mayar da tsarin kowane wa'adi na mulkin ƙasar zuwa shekara 6. Wata sanarwa da fadar shugaban ƙasar Najeriya ta fitar ta bayyana cewa ba ta goyon bayan wani ɗan majalisar wakilai mai suna Mr. John Odigie da ya gabatar wa majalisar ƙudurin ƙara wa'adin mulki zuwa shekara 6. A cewar sanarwar, ko da majalisar ta aminta da ƙudurin, ba zai fara aiki ba sai bayan gushewar gwamnati mai ci ta shekarar 2023. Sanarwar da babban mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kan majalisu, Sanato Babajide Omoworare, ya bayyana cewa shugaban Najeriya ya sha nanata rashin buƙatar shi ta ƙara ko da kwana guda a kan mulki bayan ƙarewar wa'adinsa. Hasali ma ya sha alwashin ƙin mara wa duk wani ɗan siyasa a zaɓen shekarar 2023. Don haka wannan ƙuduri da majalisar ya nema ba da sa hannun fadar shugaban ƙasa aka yi shi ba, kuma ba su goyon bayan wannan ƙuduri. To, Boko Haram sun kashe wasu ma'aikatan jin ƙai na ƙungiyar Majalisar Ɗinkin Duniya a jihar Borno. Ƙungiyar masu tada ƙayar baya na Boko Haram sun kashe mutanen ne a hanyar su ta zuwa garin Maiduguri daga garin Monguno, inda aka kashe ma'aikata aƙalla uku yayin da suka yi garkuwa da wasu. Cikin waɗanda aka kashe har da mata guda biyu. Ƙungiyar agaji mai suna Alima da ke aiki ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya. Wannan dai ba shi ba ne, wannan shine karo na farko da ƙungiyar ta fara aiki a jihar ta Borno, sai gashi aka kai musu wannan farmaki. Wannan dai ba shi ba ne karo na farko da maharan ke kaiwa ma'aikatan agaji hari, agajin gaggawa har farmaki, inda makonnin baya ma sun kashe wata mata da ke aikin agaji na ƙungiyar Red Cross. Sai dai Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce za ta ci gaba da bincike kan musabbabin harin da ake kaiwa 'yan ƙungiyar agajin a jihar ta Borno. Nan kuma babban bankin Najeriya CBN ya ɗauki mataki game da cire kuɗi da ake yi idan aka yi amfani da na'urar zarar kuɗi na ATM ko kuma aka yi aiken kuɗi. Haka zalika an yi garambawul ga tsarin karɓar wasu kuɗaɗe lokaci bayan lokaci da sunan ana duba katin mutum na ATM.
A wani jawabi da Babban Bankin ƙasar ta bakin babban jami'in yaɗa labarai na hukumar na bankin Isaac Okorafor ya fitar ga sauran bankuna da kuma hukumomin kuɗaɗe, inda bayanin ke nuni da cewa za a riƙa karɓar ₦10 ne ga wanda ya yi aiken kuɗi da ba su haura 5,000 ba, haka kuma za a cire ₦25 ga wanda ya aika abin da ya kai kuɗi ₦50,000. A sabuwar dokar dai da za a kawo, za a riƙa karɓar ₦35 ne kacal idan mutum ya yi amfani da na'urar ATM ɗin da ba na bankin da yake adana kuɗinsa ba. Bayan wannan, CBN sun cire kuɗin da aka saba karɓa wajen adana katin ATM ga masu karɓar albashi a banki da kamar yadda babban daraktan yaɗa labaran Isaac ya bayyana. A cewar Isaac Okorafor, wannan sabon doka zai fara aiki daga watan Janairun 2020. Daga ƙetare kuwa, gwamnatin ƙasar Amurka ta sanya Najeriya cikin jerin ƙasashen da za ta sanya wa ido bisa zargin da take mata na take haƙƙin ɗan adam kan wato na take haƙƙin ɗan adam ba tare da wata na ƙin ba su damar yin addinin su ba tare da tsangwama ba. Wannan ne karo na farko da sunan Najeriya ya fito rukunin ƙasashen da Hukumar Kare 'Yancin Yin Addinai ta Amurka ta saba fitarwa a kowace shekara. Sakataren harkokin wajen Amurka Mike Pompeo ne ya sanar da sanya Najeriya a jerin ƙasashen. Mr. Pompeo ya fitar da sanarwa ne bayan fitar da rahoton Hukumar Kare 'Yancin Yin Addini ta Amurka da ƙasashen da gwamnatin ƙasar ke sanya wa ido kan take haƙƙin addinai. Rahoton 2019 ya faɗi dalilan da suka sa Amurka ta sanya sunan Najeriya jerin ƙasashen da suka ƙunshi har da Iran da Koriya ta Arewa, sai kuma ƙasar Pakistan da Rasha. Sai dai gwamnatin Najeriya ta mai da martani, inda ta yi watsi da rahoton Amurka da ke zargin gwamnatin ƙasar da tauye 'yancin jama'a na yin addinan da suka ga dama. To, duka duka a nan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu yi sallama ga muhimman kanun labaran da kuka riga kuka ji. Kun ji cewa wani kwamitin dattawan Najeriya ƙarƙashin Janar Abdulsalam Abubakar zai jagoranci sulhu tsakanin gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje da Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu. Kun ji cewa fadar shugaban ƙasa ta nesanta kanta da ƙudurin fara wa'adin mulki daga ƙara wa'adin mulki daga shekara 4 zuwa shekara 6 da wani ɗan majalisa ya kai ƙuduri a majalisar. Haka kun ji cewa gwamnatin Amurka ta sanya Najeriya cikin jerin sunayen ƙasashen da ke take 'yancin 'yan adam akan gudanar da addinai da suke da ra'ayi. A madadin dukkan wanda suka taimaka nan ganin labarin ya zo gare ku, ƙarshen jagoranci Abubakar Murtala Ibrahim, sai Abubakar Idris zai taimaka nan ganin labarin ya zo gare ku. Ni Ahmad Hassan na karanto yake cewa kasance da mujallar Matashiya.